من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. A yau insha Allah za mu fara karatu tarihi da rayuwa. Wannan tarihi da rayuwa jiya mun fara shi, amma an samu cikas na na'ura, murya bai fita ba. Bayan Allah da za mu yi muraja'a saƙon da muka isa jiya, sai mu ci gaba insha Allah. Wannan program na tarihi da rayuwa ba irin tarihin da ka saba ji ba ne, domin wannan tarihi ne da ya ƙunshi musulunci tsantsa irin ta annabawa, wanda Allah subhanahu wata'ala da ya jero mana annabawan gabaki ɗaya sai umarce mu ya ce mu yi koyi da shiryansu. To wannan tarihi ba za mu ɓoye komai ba, komai sai mun bayyana shi keke da keke. Shi yasa muna gaya mu jama'a, wannan tarihi namu duk Najeriya, duk Afirka ba gidan TV ko gidan rediyo ta isa wannan karatun, babu wanda isa duk Afirka, ba Sunna TV ba ko Almanara ne ba su isa sa wannan karatun ba. Sai da karatun za mu fitar da komai ba tare da tsoro ko jin ƙyashin ko ganin girman wani fasiki ko fajiri ba. Shi yasa wannan tarihi idan muna ciki, idan ta zo magana aƙida, za mu yi aƙida tare da buga misalai, komai sai mun fito da shi. Idan kasuwanci ne haka za mu magana, idan zamantakewa ne haka za mu magana, idan magani ne haka za mu magana. Saka wannan tarihi ne da ya ƙunshi rayuwa gabaki ɗaya. Shi yasa muka ce tarihi da rayuwa. Dole yanzu hankalin mu dawo kan Kur'ani, mu gane cewa tarihin da Allah ba mu a Kur'ani, Allah bai ba mu tatsuniya ba. Ba Allah ya baka dan ka ji daɗi ba, ko dan ka ji tausayin wani a tarihin, ko dan ka ji haushin wani. A'a, Allah ya ba mu tarihin ne domin mu rayuwa akan irin wannan tsari. To shi yasa za mu fara tarihin manya-manyan jigajigai bayan Allah, su ne annabawa da manzanni. Za mu fara tarihin Annabi Ibrahim kamar yadda muka faɗa jiya, saboda muna cikin karatun wancan shekaran cikin suratul Anbiya, sai muka zo daidai kan tarihin Annabi Ibrahim. Wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna lahu alimin. Allah yake cewa mun ba Annabi Ibrahim shiriyansa tuntuni, ko mun kasance muna sane da shi da abin da yake aikatawa. To shi za mu ga sa za mu ɗauko daga Annabi Ibrahim. Shi yasa in ka sauna, in kana sauri ne, mun ba sauri muke yi ba, daki daki, sai da muna ɗauko tarihi muna gwama da me rayuwar da kake ciki yau. Ba abin da za mu cire, ba abin da za mu cire. To shi yasa kwantar da hankalinka. In aka ta ka ce to ai irin wannan tarihi tunda ba taɓa samun irinsa ba, to ya kamata a yi shi mana a gidan TV. Akwai Sunna TV, akwai Almanara, akwai TV wane ne, ba wanda ya sai iya sawa. Sai da Sunna TV da Almanara wasu fasikai ne yawanci suke ɗaukar me, suke ɗaukar nauyinta. To mu kuma muka zo laifin fasikan nan za mu faɗa. To ga mana za a sa karatu a ba zai sa ba. Masu ɗaukar nauyin Sunna TV wannan karnukan demokradiyyar ne, mu kuma sai da su ma mu sa wannan karatun. To kaga za a samu matsala. Sai an kai sai gwamna ya ce a ba masu rashin kunya, yanzu wannan za ku sa yana ci mana mutunci, ba za a sa ba. To shi sa iya social media a nan kawai za ka iya ganin karatun. Idan za mu dinga taka tsantsan, sai da bayan mun karatuka da yawa sun share. Kamar Allah da wannan karin za mu ɗau mataki mai yawa.
Wannan shine muƙaddimin wannan tarihi, baka taɓa jin irin shi ba. Shi sa kana zuwa wajen karatun wata ko za ka ji kamar da kai ake yi. Eh, shi ma mai karatun wata da shi ake yi a wajen. Da haka ma mai saurara kai ma watan da me da kai za a yi. Za ka ji kamar da kai ake yi. Haka za ka haƙura in dai kana aiki irin shi. Sai da haka dole kuma mu waye, domin wayewa shine mu ɗauka cewa mai ita tarihin nan fa ba labari ba ne. Idan ba mu ɗauka tarihi a matsayin rayuwa ba, to muna cikin mai rikici da ruɗani kuwa. Za a fara da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Malik ya cewa qissatu Ibrahim, ga kissan Annabi Ibrahim alaihi salam, amincin Allah tabbata a gare shi. Ibrahim alaihi salatu wa salam huwa Abul anbiya. Annabi Ibrahim, amincin Allah tabbata a gare shi, shine mai mahaifi ko uban annabawa. Ka yi haƙuri, Hausan za mu yi gabaki ɗaya ne. Idan muka ce uba ko mahaifi duk abu ɗaya ne, ya danganci mai wani gari ka fito, wani Hausa kake yi. To Annabi Ibrahim shine Abul anbiya, shine uban annabawa. Me yasa ake kiran shi da wannan suna? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa baiwa, ya aiko annabawa bila adadin a ƙarƙashin zuriyansa. Me yasa? Saboda sadaukarwar da Annabi Ibrahim ya yi wa addini, sai Allah ya masa wannan tukwici duniya lahira. Kai ma yanzu idan kana so Allah ya kula da zuriyanka, Allah ya sa musu albarka, ku kai shekara 5,000 ana ambatan ku a duniya da alkhairi, to ka tsaya gabatar da mai kai wa wannan addini. Annabi Ibrahim fa ya zaɓi Allah ne akan al'ummansa, ya zaɓi Allah ne akan mahaifinsa. Haka ake tauhidi. Irin wannan aƙida, irin wannan tauhidi Allah ya ce mu koyi da shi. Dole sai ka fifita Allah akan kowa kafin Allah sai maka me ya maka tukwici. Amma ka fifita dan wani abu da wannan karnukan 'yan siyasan za su baka, nawa ne? Kwana nawa ya ƙare akan addinin Allah? To shi sa kana mutuwa sai ga me an share batunka. A yanzu ai malamai da yawa da suka mutu, ka ji sunansu, sun sayar da me da addinin suka sayar. Sarakuna ne suka mutu baka san su ba, ma ruwanka da su. Amma Annabi Ibrahim fa har duniya ta naɗe za a dinga ambatan shi da alkhairi, sai da me yayi wa addini hidima. Shi yasa mun sha faɗa, me so Allah ya kula da bayansa in bayan ya rasu, ba tare da kuɗi za ka yi musu ba, ka yi wa addini hidima, shi kuma Allah ba zai wulaƙanta ka da zuriyarka ba. Kamar inda bai wulaƙanta Annabi Ibrahim ba, wallahi kai ma haka ba zai wulaƙanta ka ba. Alladhi qala Allah Tabaraka wa ta'ala anhu. Ku duba irin siffa, irin yabo da Allah yake ma Annabi Ibrahim sai da inda ya tsaya da tauhidi. Kai ma yau idan kai baran-baran da mutanen anguwanku, kai baran-baran da mamanka da babanka, kai baran-baran da kowa akan Allah, na rantsa da Allah, Allah sai ya yabe ka, kuma sai Allah ya wanzantar da ambatanka a duniya. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nemi yardan Allah da fushin jama'a, Allah zai so shi. Sannan ya ce mala'iku na sama ku so wani, sannan Allah ya shela ƙasa ce a soka, dole a soka. Allah ya ce kuma duk wanda ya nema fushin mutane dan mutane da fushina, watan ka saba wa Allah dan ka yarda da 'yan demokradiyya, dan ka yarda da 'yan ƙungiya, 'yan anguwanku, dan a yabe ka, Allah ya ce zan tsine masa, kuma in sa mala'iku su tsine masa, kuma 'yan ƙasan ma su tsine masa. Ƙa'ida kenan. Wa'annan mutane da kake yi dan su, kake zuwa kake kashe addini, kake sayar da addini dan abin da su baka ko dan yabo da za a maka, kana juya ƙiya zagin ka suke. Ina yanzu wannan malamai 'yan ƙungiya da sauransu wanda suka mai da kansu bayi a wajen 'yan siyasa, sai sun je wajen 'yan siyasan wallahi suna ibo suka ba suna juya su su mai sai su zage su, su ce shegu kwaɗayu, dan abin da ya kawo ku kenan. To ka gani, kai ka je ka sayar da addinin sai da mai ka nemi yaddan su, ba za ka samu ba. Allah ne zai tsine maka kuma ya sa su tsine maka. Amma wallahi idan ka tsaya akan gaskiya, ko duk ɗan anguwanku sun kauce, kai ka tsaya, Na rantse da Allah, ɗan anguwan ko bayan baka nan sai sun yabe ka. Wallahi sai sun yabe ka. Ai ka'ida ne na Allah. Ah, yanzu sai ga jumbu mamaki ba a Zaria, a Kano, ɗan ɗariku da kansu suka da suna yaban Sheikh Jafar da Albani. A ko a nan a garin an ce an yi wani malami ko da ya zo ba suna cin mutuncin shi ba 'yan garin. Yanzu da ya rasu muka zo ba suka ce a gwara wancan, wancan ya fi kaza ya fi. Ai dole ne Allah sai ka yabi mutum kirki ko kana so ko baka so. Shi yasa shi mai hankali, mai aƙida, mai tauhidi yana bin Allah ne ajiye jama'a. Shashasha mara hankali, mara tunanin gobe shine zai sayar da addini sai da mutanen duniya. Babu bawa fa irin wanda yake bauta mutanen anguwansu ko 'yan ƙungiyarsu ko 'yan demokuraɗiyya. Wannan shine bawa. Yanzu ba za ka yi bautawa Allah sai abin da suka shar'anta maka. Sunna ka karanta sai zama ba za ka yi aiki da ita ba sai da yan anguwan kuransu zai ɓace. Ba kawai yin bawa ne wannan, ba bawan Allah ba ne kai. Shi ko bawan Allah, ku duba yana Annabi Ibrahim, ba ruwansa. Shi yasa dole ka so ka shiga aljanna a wannan zamani, ka zama mutumin kirki na Allah, sai ka shafa ma fuskan ka bula. Ba na rashin mutunci ba, a'a, na tsayawa akan sunna. Ba ruwanka da wani wannan anguwar yan ƙungiya, wallahi ba ku shiga kabari tare ba. Kai kaɗai za ka shiga kabarinka. Yan demokradiyyar nan ƙarya ne. Shekara nawa ne suka ka tsufa ba ka da mutane sun janye maka su nemo wani. Su mai ruwansu? Karnuka ne, ba su da amana. To kai ne hankalinka, za ka je kabari kai kaɗai, ba 'yan anguwa ba kowa. Lokacin za a tambaye ka ba ɗan anguwan da ya isa ya zauna da kai a kabari. To ina hankalin naka ɗan uwa? A ce ga addini na Allah, amma sai da 'yan anguwanku ba shi suke so ba, sai ka watsa ma da Allah addini, sai ka addini 'yan anguwanku. Ko ka ko ka so ka dawo bawan waye? Bawan 'yan anguwanku. A ce baka da yanci har bautan Allah ma baka da shi? Baka da yancin bautan Allah? Kai kawai ina zuga suka yi nan ne naka. Ai duk wanda a duniya ya fara samun matsala wai shi yana son tarin jama'a, to ya halaka. Yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa idan kai wa 'yan duniya biyayya to za su fitar da kai akan hanya. Duk da ga yu to taron ƙarya ne a wajen. Wallahi taron gaskiya musamman a wannan zamani za ga kullum 'yan kaɗan ne. Kamar yadda manzo Allah ya ce za a fara addini a me? Bada islamu gharib wa sayaudu gharib tuba li ahli al-ghuraba. Manzo Allah ya ce za an fara addini a bako zai kuma bako. Yau ko kai ko ka so Yahudawa sun ga sun rubuta. Idan za ka yi addini a gidanku to kai bako ne. Idan za ka yi addini a unguwanku kai bako ne. Kowa sai ya tsangwame ka, kowa sai ya zage ka. Daga kuma ka fi yadda da yaddansu akan na Allah. Kaga mu shi sa za mu yi addinin mu ba uban da ya isa ya hana mu. Duk duniya babu shi. Abin da muka karanta muka fahimta muka yi ma shi za mu yi aiki da shi. Ko a jikinmu. Shi yasa kowa ya je ya zama mai bawan Allah, ka dinga zama bawan jama'a. Annabi Ibrahim bai tsaya ya zama bawan jama'a ba. Da ya kuskura ya zaɓa iyayensa, ya zaɓa 'yan duniya a lokacin, na rantse da Allah da yau baka jin ambatansa. Wala tintini Allah zai kawo ne ya ƙyale shi. Shi Allah waye na Allah wanda yawa Allah hidima a addini shine nashi. Wajen da Allah ke cewa kan Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanita. Annabi Ibrahim ya kasance al'umma ne, mutum ɗaya kam damkan da nawa dubu ake cewa ko? To wannan damkan da miliyan ne ko biliyan. Haka kai ma za ka iya zama. Mun ga muku tarihi da mai da rayuwa ne, haɗa muke. Inda Annabi Ibrahim ya samu wannan daraja, za ka samu daraja. Za ka samu. Allah bai kulle ƙofar daraja ba. Shi sa ce wa tilka ayyamu ko walan tajid sunnatullahi tabdila. Wai karatun Qur'ani malaman naku me suke karanta ne a Qur'ani? Anya suna jin karatun Qur'ani kuwa? Sunnan Allah ce kuma bai canjawa. Duk wanda ya bi Allah ya tsaya wa addini hidima, Allah zai ɗaukaka shi duniya lahira. Wannan haka yake a rubuce. Wallahi duk wanda ya bi 'yan duniya kashe addini, Allah sai ya wulaƙanta shi tun a nan duniya. Na rantsa da Allah kafin ka je lahira. A nan duniya ɗan demokradiyyar sun zuga ka, ka sai da addinin, wallahi akwai wanda Allah zai ce kuma ka cuta, sai ka kuma kana bara kana neman kuɗin asibiti. So nawa aka yi? Don haka ba a zama, za ka zama mai na Allah ne, sai Allah ya mai da kai mutum tamkar da miliyan. Ƙanitan mutum ne mai tsoron Allah, lillahi yana miƙa wuya yana tsoron Allah, hanifan shi ya karkata wajen Allah ne kaɗai, bai karkata wajen wani ba.
Sai tsabagen tauhidi da aqida. Walam yakun minal mushrikin. Allah ya ce Annabi Ibrahim bai zama daga cikin mai mushrikai ba. Annabi Ibrahim bai zama daga cikin mushrikai ba. Muka yi da ƙyar a baka musulmai guda 100, ka samo musulmi guda biyu a cikin su guda uku. Sai ka bincika, yawanci ga mushriki ne. Ko bai zuwa wajen boka yana shirka, ko bai shirka yana riya. Duba bala'in da muke ciki. Ko bai shirka yana mai yana riya. In ba kuma yana demokuraɗiyya. In ba shi bane kujera yana aikan mutane suna zaɓen wanda zai saba wa Allah. Wai malami ya fito cewa a zaɓi wannan fasikan zindiƙai. To ni abin ya ɗaure min kai. Kuma malamin a karatunsa ya yarda cewa demokuraɗiyya mai ce shirka ne, kafirci ba. Duk malaman Najeriya sun yarda, ba wanda ya saba wannan. To kuma sai ka ce ka goyi baya ko kuma ka ƙarfafa a je a yi wa Allah shirka. Mutum ne zai je wajen boka fa, sai gan shi hanya, wane na za ka je? Ya ce zai je wajen boka mai kaza. Sai ce zo in kai ka, nima nan zan yi. Ko baka je wajen bokan ba, kai shi da kai kana da me zunubi irin nasa. To yaushe malamai suka koma suna tallar demokradiyya? Yaushe aka lalace aka yi haka? Malaman da muka sani a da ba ruwansu da shi, koma gefe suke yi. Amma yanzu malami ne yake fitowa wai a je a zaɓa mai, a zaɓi wanda zai wa Allah shirka. Haba. Shi yasa mun ba mu ganin mutuncin su wallahi. Wallahi mu ka ga mu, in ka ga mun ga mutuncin ka addinin ka. Mu ba mutunci da kuɗi ba ne, mun ga wannan rayuwar jahilcin da jahiliya. Mu mutuncin ka addinin ka a wajen mu wallahi. Na rantsa Allah, duk kuɗin ka, duk muƙamin ka a cikin wannan tsinannin, wallahi in baka da addini a wajen mu kai banzan bazara ne. Haka duk talaucin ka, Allah in baka da addini banzan bazara ne a wajen mu. Mu wallahi mai mutunci shine mai addini, shine mai riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shakiran li an'umi, Annabi Ibrahim yana godewa ni'imomi da Allah ya masa. Ijtabahu, da ya wannan sai Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi ila siratul mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Kai ma fa Allah yana cewa ne idan kai abin da Annabi Ibrahim ya yi, zai maka me? Zai maka abin da ya ma Annabi Ibrahim. Wannan shine fa ma'anan tarihi a Qur'ani. Tarihi a Qur'ani ba kissa bace, ba tatsuniya ba ne, ba gizar koki ba ne. Ana gaya maka ne kai ma kawo hanya ka samu darajar da suka samu. Amma malamai kawai suna nan jahilai, ba abin da suka sani sai tarin karatu a kai. Qur'ani ma ba su fahimci me yake nufi ba. Kawai sai ya zo a ta jama'a a yi tafsiri, a yi kabbara, a wuce. Amma ba za a iya sa wannan karatun a rayuwa ba, ba za a iya sa wannan tarihin bawan Allah a rayuwa ba, sai da san abin duniya. Wannan shine bala'in da muke ciki. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yake cewa rahimahullah, Allah ya masa rama, fa hazihi arba'atu anwa' min as-sana. Yace kaga wannan yabo ne kala nawa? Kala huɗu da Allah yi wa Annabi Ibrahim. Iftataha bi annahu umma. Allah sai fara ya bashi cewa mai al'umma ne gabaki ɗaya. Mutum ɗaya ya zama al'umma sai tsabagen tauhidi da biyayya ga Allah. Mutum ɗaya. Wal umma huwa al qudwatu alladhi yutammu bihi. Idan ka ce wannan mutum ya zama al'umma, shine abun koyi ga mutane. Dan Allah kana zama ustazu a anguwa, kai ne mai karantar da mutane. Dan Allah kai abun koyi ne a wajen mutane? Dan Allah ka tambaye kanka. Ina wa'annan malamai masu karatun Islamiyya? Ya je ya yi digiri, ya zama professor, ya ɓata maka shi lokaci, ana ta kai shi dakta, daktan banza, daktan gobe. Dan Allah abun koyi ne a wajen? Ka je ka bincika ka je. Malami ba iya koyi da shi saboda ƙarya ke, munafiki ne. Idan ya zo karanta hadisi ya karanta da abu, baya amfani da shi. Baya mutane practical a ƙasa inda za su gani su sauƙin biyayya ga wannan abu. Amma ba abin da ya shafi ko za a karanta ne a salati a tashi. To ba ka zama malami cikakke sai ya zama ka zama abin koyi ga al'umma. Ya zama abin da za ka karanta ma al'umma kana yin shi a aikace, su ma kuma sai su koyi da kai a sauƙaƙe. Amma ina malami ne zai gama karatu kuma malami ya zama mai cin amana. Kana karatun amana, kai malami ne, kuma ka zama kai ne maci amana. In an tara kuɗi a masallaci ku kwashe. Ina karatun addini? Wani hanya, wani hali kuke so mu tsinci kanmu ne?
Wannan shi ya kira mai al'umma. Ne aka ce hadar rajulu umma, ana nufin wannan mutumi abin koyi ne ga duniya gaba ki ɗaya. Shi yasa manzon Allah Annabi Ibrahim ya zama abin koyi. Allah fa sai da ya ce manzon Allah fattabi millata abika Ibrahim. Allah ce ka bi hanyar babanka Annabi Ibrahim. Duk sai mu koma za mu zo ku ji mai Annabi Ibrahim din yayi. Kai ma fa za ka iya yi. Shi annabi ne ya ka samu daraja nashi ba, amma ka samu irin kulawa irin nashi. Ma'anan tarihi da rayuwa kenan. Shi yasa wani malami yake cewa tashabbahu in lam takunu mislahu fa inna tashabbuhu bil kirami falahu. Yace ka koyi mutanen kirki ko baka zama su ba, ko ba ku keke da keke ba. Yace domin kokoya ga mutanen kirki nasara ne a rayuwa. Shi ko yau yana jin tsoro zama mutumin kirki. To idan ka ce ka zama mutumin kirki, za ka zama basalafe, gwamnatin demokradiyya ba ta ja kai a ciki ba, ‘yan anguwa ba su kaunace ka ba, kowa sai ya faɗa da kai. To shi kuma ya yarda ya ɓata wa Allah rai da ya shirya da ‘yan anguwansu. Kuma an jima an ce na malami, sai ku nuna katon jahili ku ce malami. Ta yana zama malami? Ba abin da ya haɗa shi da addinin musulunci. Wallahi da ya koma kasuwa yana sai tattasai da ya fi mishi alkhairi. Wallahi ba shi da amfani, kuma sai ya je lahira zai ga bala'in da zai tara. Ina imanin yake? Ashe kiran mutane zuwa da imani, kai baka da imani? Ba kwa jin mamaki ku ga masallaci an shekara 40 ana karatu amma ba canji? Shi malam bai canja, su ba su canja, amma kullum zo suna ɓata maka su lokaci suna karatu. Ba haka ake yi ba. Ita karatu aiki ake da ita, shine ma'anar karatu. Duk karatun da babu aiki sunan shi hayaniya. Ka ɓata lokacinka ne kawai, hayaniya ka ci kanka da shi. Ibn Qayyim yake cewa wal farqu bayna umma wal Imam min wajhayn. Akwai bambanci tsakanin a kira wannan umma, a kira wannan Imam. Yace ahaduhuma anna al imama kullu ma yu'tammu bihi sawa'un kana bi qasdi wa shu'urihi aw la. Idan aka ce limami, Imam shine da kowa yake koyi da shi, ya sani ko bai sani ba, kawai za ka ta koyi da shi ne. Kaman kai ne ka zo sallah, da ka zo sallah sai masallaci ya cika, kana can waje sai ka ji dai liman yana kabbara sai ka bi shi. Ka san limamin? Ya san kana bin shi? To wannan shine limami. Yake cewa wa minhu summiya tariq imaman. Daga na ka samo kiran hanya Imam. Za ka yi cewa at-tariq ka kira ta Imam, ya halatta a larabci. Malam ce athani anna al-umma fihi ziyadatu al-ma'ana. Amma ka ce hadha ar-rajul umma, akwai wani ƙarin ma'ana da yake ɗauka. Wa huwa allazi jama'a sifatul kamal min al-ilmi wal amal. Shine fa wanda ya haɗa siffa na kamala, siffa na mutum ba na dabba ba, siffa na malami ba na shashasha ba. Shine wanda ya haɗa tsakanin ilimi da aiki. Wallahi duk wanda ya taya ilimi ba aiki, wannan mahaukaci ne, bai ma san me yake yi ba. Wallahi gwara kai yi karatu. Suka ce a ilmu silah in ma laka wa in ma alaik. Wallahi da ka ji karatu ba kai aiki da shi ba, gwara ka ji karatu. Shi ya fi maka sauƙi, ya fi maka alkhairi. Shi za ga ba ma damuwa mu ce za mu ɗauko tafan hadisi mu karantar da mutane, saboda mun san ba za su yi aiki da shi ba, to kuma zai zama musu mai nakalan bala'i a ran tashin kiyama. To za ga muka fi tsayawa mu koyi da kai mai aƙida. Idan aƙidan ka ta kyau, duk ma abin da ya fa a lahira da sauƙi. Amma idan aƙidan ka ta lallace fa, a biya lallace. To duk wanda za ku gan shi ga ilimi babu aiki, wannan ba shi kamala mana ɗan adam. Wanda za ka ji ana cewa ga mahaukaci sai ka ɗauka kai musu da wano su biya ka, saboda hauka ne. Hauka ne ka riƙe ilimi, ka san ilimi ba ka amfani da shi. Imamu Ghazali ne yake cewa ya bunai al-ilmu bila amal kal junun. Yake cewa ilimi babu aiki hauka ne. Yace wal amalu bila ilmi la yakun. Yake cewa aiki ba ilimi kuma ba zai yiwu ba. Wannan shine fa mutane fa. Wannan shine mai cikin kamala, shine wanda ya haɗa tsakanin mai ilimi da aiki, ba wanda ya haɗa tsakanin karatu babu aiki ba. Mu ko yanzu malaman mu gabaki ɗaya illa man rahimallah, gabaki ɗayan su ko za a gansu wani tsofaffin jahilai ne, kuma sun tara mutane ana musu kabbara. Saboda zai gama karatun ne duka a masallacin ba wanda zai aiki da shi, shi ma kanshi ba zai aiki da karatun ba. Ba je ke ba kuma labarin wani malami ba, ya zo matsalan hoto, sai ya ce eh, hoto haramun ne.
Kuma wanda suka ce haramun ne sun fi hujja. To amma ni ma in kun ga ina hoto ba matsala, ina hoto kuma ni ma na yi zunubi. To muna da wani ƙwaƙwalwa a Najeriya cewa wai karatu ba zai iya canja mu ba. Sai da ba a niyyar cewa za a yi karatun a aiki ba. Kawai ana tunanin karatu ba zai canja ba. Wato shi malami ya cire tsammanin cewa bari ya mana karatu ya ce mu daina mu daina, ya san ba zai yi ba. To wai sai miƙa wuya kawai sai ce shi ma an ga yayi zunubi. To wani malami ne ka zo karantar da mutane addini ka ce kai ma in baka yi addinin ba kai ma ka yi zunubi kaza kaza. To su ya kake so su yi amfani da hadisi? Ya za a yi amfani da hadisi? Dole sai karatunmu da muke cewa muna da shi ya canja mana ɗabi'u fa. Wallahi dole ne. Idan ba haka ba wallahi ƙaton mahaukaci ne kai kake yawo, kake zo ake sa maka rawani, kake ake maka bara, wallahi mahaukaci ne kai. Dole ne sai karatu ya canja ɗabi'unka. Dole ne in kai karatu sai kai ake shi, shi ake kira ilimi. Amma mai karatu ba shi da aiki, wannan jahili sunansa, kowane ne shi. Ko kuke ɗaukar sa daraja, mun ba mu ɗaukar sa daraja. Dan duk wanda ya zo karatu ba zai aike shi, mai amfanin karatun naka? Ba shi da amfani. Kana cutar kanka ne, ka kawo kanka bala'i. Na'am. Malik ya cewa shine wanda ya haɗa mai siffa na kamala na ɗan adam, na malami, na mai hankali ba dabba ba. Shine wanda ya karatu ya mai ya amfani da karatunsa. Karatu babu amfani da karatu wannan hauka ne. Kuma shi ya riƙe mu baya a wannan ƙasa. Kuke ganin arewa babu ci gaba kwata-kwata. Sai da ba mu yarda cewa karatu zai gyara mu ba. Yanzu ku duba kwanan nan wannan malami waye sunan shi Buruntu ya fito yake faɗa, yake cewa arewa tana neman fa mazaje ne wanda za su sadaukarwa. Wannan muka sha faɗa, amma suka samu jahilai suna zagi mu, suna kiran mu 'yan Boko Haram. Gaskiya ya faɗa. Me ya faru? Na arewa tana neman waye? Jarumai ne wanda za su mai sadaukarwa. Wallahi idan ba haka ba nan shekaru na faɗa, wallahi sai arewa mun koma mun zama bayi. Tun ga mu ba mu yadda ga mu karatu mu gyara ba. Ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba kwata-kwata. Kowa yana ganin kawai karatu ne a zo a ji a tashi. Shi yasa je ke gaya musu ko muna da makami, na rantse da Allah, in NATO za ta haɗu da BRICS su haɗu, America da Faransa da kowaye, wallahi su haɗu, makamin nan in muka riƙe shi, na rantse da Allah sati ɗaya ya gama za mu gama da su. Amma mutane ina sun watsar da al'amari. Shi kawai malam Bahaushe me a gabansa? Kawai yanzu yanzu ne gabansa. Eh, tunanin ya koma na mata, ita kawai yanzu, shi ma yanzu kawai, shi kawai yanzu me za a ba su ci. Shi sa 'yan demokradiyya suke mai da su kaji, kawai sai dai a zo a watsa, a ƙara ba ku wahala. Malaman kun sun zama bayi, sarakunan ku sun zama bayi, ba su da ‘yanci, kowa ya zama karen ɗan siyasa. Kawai ya bi shi dai me za a ba shi yanzu, me za a samu kawai, me za a kasa. Shi yasa ba jakin da ba zai iya mulki a Najeriya ba, sai dai ba ka da kuɗi. Ko me za ka musu, ka zo kawai. Masu mashin ne raba musu, masu mota raba musu, ‘yan taliya ka raba musu. Wannan shine, wallahi ba wasa nake. Muna da makamin da idan muka riƙe, na rantse da Allah, wanda 'yan demokradiyya jiya mu yi karatu ne ya ce anya za a yi garin bayan 'yan demokradiyya, wallahi muris, wallahi ko sati ɗaya kaɗan wallahi muka bayan su. Amma mutane ba su shirya ba, mutane bai su yarda da lahira ba, shi rayuwar duniya ne da ita, shi kawai a tara rumbu ya sa a ciki kawai a wuce wajen.
Abin da gurin yake faɗa kenan, wallahi yi ƙoƙari. Wasu suna ganin maganar nan kamar mai sauƙi ne, kuma ganin da muke yi da sauƙi, wallahi mun san me muke faɗa. Kuma wallahi rayuwar muka ba muke zuwa muke wannan magana. Shi ma da kake ganin haka, wallahi yi ƙoƙari. Wallahi akwai malamin da ko miliyan 100 ka ba shi magana da gurin yin, wallahi ba zai yi ba. Sai da ya san me take nufi. Ya san masallaci shi ya samu matsala ne ba za a gyara ba. Ya daina zuwa aikin hajji. Talauci kuma ya ne kawo mishi abinci na azumi. Amma gurin ya ƙoƙari ya fito ya faɗa, amma kash da ma ya faɗa masu hankali ne, masu tunani. Amma 'yan arewa ya faɗa ma, su ba su da hankali, ba su da su bayan arewa aka ce musu gobe za a zo a kashe ku gabaki ɗaya, wani ma da nan dare zai je nemi wata bazawara ya ƙara. Shi ba abin da ya shafe shi. A ranar zai ce kai ya da hango wata fa, ka san baban da yan me ba gaya musu a Tinubu ba, suka rufe kunninsu. Wallahi da a ce ana faɗa masu hankali ne ko ba gawaki ba ko, wallahi da an samu ci gaba. Amma faɗa shi sa wasu malaman sun san wannan abin da muke faɗa, amma shi kawai ya ga waya je lahira kawai. To za ka faɗa ma mutum da aka faɗa mishi gaskiya ya zage ka? Sai malam Bahaushe arewa gaskiya ka faɗa mishi kuma ya zage ka. To shi sa uwa sai mun daina ɗaukan me tarihi a matsayin labari, sai mun daina ɗaukan ilimi a matsayin labari, sai mun tashi mun aiki da abin da muka ji. Wannan shine ko zai kawo mana mafita a arewa. Na sha faɗa, matsalar mu na arewa ba addu'a ba ne. Ku daina yaudaran kanku. Wani ya kama ku da watan azumi 10 ƙarshe ko Allahumma ja'al hadha baladan amina, kuna amin, ƙaryan banza kuke. Wallahi ba abin da zai faru. Ko Ka'aba ku shiga fito, wallahi ba zai canja ba. Ai ka'ida ne, kowa ya san matsalar. Mun sha faɗa, in kana jin yunwa addu'a kake, me kake? Shi ma wannan haka matsalar. Tashi za a yi a gyara, a samu matasa masu san Allah, masu san manzon Allah, masu san addini, su tsaya su gyara, su ce ba su isa ba sai an yi addini a ƙasar nan. Ah, dan demokradiyya ma ya fito ya ce ba isa sai an demokradiyya, wanda ka san shi ba shi rabo a lahira, sai mu da muke cewa zuwa addini sai mu ji tsoro. A za ku ne kawai kira ku dai ba a hankula ce la ilaha illallah. Shi yana shirka bai ji tsoro ba, sai nake so in tawhidi shi zan ji tsoron sa. Ai wallahi in ka kana jin tsoron wannan karnuka in demokradiyya, wallahi munafunci ne a zuciyarka, domin kana ɗaukaka su da Allah ne ba. Wani ce ba za a yi, muka ce a ya je bincika tarihin Banu Nadir ko? Ya Banu Nadir me ya faru? Suna Yahudawa ne a Madina, suna da gida, suna da ganuwa mai ƙarfi, ba wanda ya ce shiga ganuwan nan. Manzon Allah ya biyo su suka shiga suka ɓuya a ciki. Sahabbai kwana 6, sahabbai suna ta kallon ikon Allah, to ya za a yi? Su kuma Yahudawa suna tunƙawo ganuwan nan nasu ai zai kare. Sai ba Amerika abin da ke muku ba kenan. Ɗan demokradiyyar da mai suke firgita ku? Wannan fa 'yan demokradiyyar fa tsofaffin iska ne ba. Wallahi ba fa addini suke demokradiyyar ba, ko su kuɗin su ne a gaban su ba. Ba addinin su ba ne. Kuɗin da ake samu yasa ake yin ta. Wannan sahabbai suka tsaya suna jin mamaki kwana 6 ya za a yi wannan mutane su fito a wajen. Kamar yau Amerika take tsorata ku, ta ɗauko mai nukiliya ko a sa a hoto sai a ce Amerika ta mallake guda 67, ta mallake guda miliyan 7 ma ba abin da ya shafe mu. Sai da ba zai tashi ba sai da izinin Allah. Ya kake jin tsoro za ka wa Allah addini kana jin tsoro in ba munafunci a zuciyarka wai shakka kake. Amma in za ka ma demokradiyya hidima baka shakka, in za ka yi duniya hidima baka shakka, Allah za ka yi aiki kana shakka kana tsoro kar a kashe ka. To da Allah in ba su kashe ka ba za ka mutu ko ba za ka mutu ba? Wallahi sai ka mutu ba. Allah in ka so kai demokradiyya, in ka so duk abin da za ka yi ma kai, wallahi tallahi sai ka mutu. To ba ka zaɓi hanya mai kyau ka mutu a kansa ba? Haka kullum suke tsorata ku. Zai wuce sai ya sa kwamba in sojoji na 200 ana wani ana jini an ɗauko ta bindiga wai wajen ka tsorata. A ba mala. Bindigan banza, bindigan hobi. Ran dai guda ɗaya ne. Shi ma in ya kashe ka ita ma zai biyo. Ita rai ba ita mutuwa ba a mata ma gori ai. Wallahi ba a gorin mutuwa. Wallahi ba a yi. Sai da kofi ne kowa sai ya sha daga cikinta. Amma me ya faru da Allah ya tashi kare addininsa? Sai ga Yahudawan da kansu suka fito daga wannan gidan nasu mai tsaro da baka tunani. A zamanin ba tsaron ya wuce tunaninka. Sai ga sun fito su ce manzon Allah sun yadda za su bar garin Madina, amma ya taimaka musu duk abin da suka ɗauka na raƙumi ya bar musu, banda makamai da sauransu. Sai ga suna rusa gidansu da hannunsu. In ba Allah ba ba zai wannan. Da Allah gama sai ce fa tabiru ayil absar. Me yasa Allah ya gama kaka?
Me yasa? Ka da ko Allah aka tarihin Bani Nadir ne kawai dan ka ce Allah sarki haka aka yi? Ina, ba shi ba ne. Allah ya faɗa maka ne cewa shi a kowanne ne zai taimaki addininsa. Allah baya buƙatar ya shiri kafin ya taimaki addininsa. Kuma Allah ya ƙauri wallahi addinin sai ta yi nasara. Wallahi sai mun ga bayan demokradiyya, muna ƙara faɗa, wallahi sai ta zo ƙarshe. Wallahi ko ka sa hannu ai da kai ne ko kai ai da kai ne, wallahi tallahi sai ta zo ƙarshe. Ai Allah ne ya ƙauri sai ya ɗaga addininsa, kuma ya ce da shi da manzanninsa su za su yi nasara. Shakka kake da Qur'anin ko kuma me? Shakka yake mai bai imani da Qur'anin ba. Shi ko an gaya masa Qur'ani ka je kai musabaka, ku zo ku haɗa yara a walima ko a ci shinkafa a cinye kazan iyaye. Su kenan abin da suka ɗauka Qur'anin. In ya zo ba lafiya masa laya da ita, in mata tana ƙuda a sa mata shi a ruwa ta sha. Aka ku ɗauka Qur'anin Allah ne. Ai ba ku ɗauka Qur'ani cewa duk abin da Allah ya faɗa ba zai aikata. Yasa babu asare sai mai tsoron me wayannan karnuka wanda suke ma Yahudawa aiki, shi kake tsoro. Kai kana Allah aiki amma kai wai Allah ya sauke ne. Kuma fahimta sai da haka abin da muke so mu ga jama'a shine dole dole sai mun dawo aiki da ilimi. Wallahi ba burgewa ba ne ka ce haba ai na daɗe da haddace Qur'ani, ai na haddace Bulugul Marami, na haddace Arba'una Hadis. Ya ɗabi'an kai yake ya canji? Sau nawa za ga yanzu ga sunan da yawa mutum ne ya haddace Qur'anin ko har ya kai gangarau ake cewa ko, amma da aure zai mutu a gaban shi ba zai iya gyarawa ba. Kuma ga suratul talaq a kansa. Aure zai mutu ai wajen wannan ƴan man suka cin nan gangarau ɗin nan, wala ba zai iya gyarawa ba. To kuma ga Qur'anin akai, ashe jaki ne aka sa masa mai lodin kaya. Qur'ani Allah bai kawo mana shi don mu ajiye ba. Qur'ani cewa yi Allah mu ɗauka mai rayuwa da shi. Mu dinga hukunta junanmu akan Qur'ani, mu dinga hukunta ayyukanmu akan Qur'ani. Shine fa amfanin Qur'ani. Amfanin Qur'ani ba musabaka ba ne, amfanin Qur'ani ba gasa ba ne, ba walima ba ne, ba shi ba ne. Dole sai mun ajiye wannan dabbancin mun kama hanya mai kyau. Dole wallahi idan ba haka ba rayuwar da za mu shiga ko wallahi kowa sai ya kuka da kansa. Saboda haka wannan shine cikakken mutum. Cikakken mutum shine wanda ya haɗa tsakanin mai ilimi da aiki. Duk wanda ya ba shi da wannan sifa to wannan katon jahili ne. Bi haisu baqiya fardan wahdahu, sai ga mutum ya haɗa wannan ya haɗa sifa, sai ga ya zama abun nuni ma a cikin gari. Masha Allah, ga karatu ga kome ga aiki. Fa huwa jami'u li khisali tafarraqat fi ghairi, domin shi ya haɗa wani abu da wani shi bai samu ba. Yanzu aka ce ka lissafo ustazai masu karatu ba aiki, Allah an baka aiki. Amma ce ka samu mai karatu da aiki da shi ma shine babban aiki da aka fi baka. Dan da ƙyar ka samu a cikin 1000 da ƙyar ka samu guda biyar. Ma'ana an cika anguwa, an cika gari, ya je ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ana kiran shi Dakta. Amma ko addinin ma bai san me je ya ɗauko ba. Malai yake cewa fa ka'annahu bayana ghayruhu bi ijtima'iha fihi wa tafarruquha aw adamiha fi ghayrihi. Wannan sai ya haɗa abin da wani ba shi shi gabaki ɗaya. Siffa na biyu, Allah ce qanita lillahi. Idan aka ce mutum alqanit shine mai addawam ala ta'a, mutum da yake dawwama a da'a. Shi da'a da ake wa Allah, shi yasa tun farko ka ɗauko abin da ya kuma za ka iya. Misali, Allah ya maka arziki sai ka kwaɗaitu kana so ka dinga saraka. To kar ka ce a'a ni zan dinga saraka 10,000 goma. In ka san ba za ka dawwama kana yi. Sai ka ɗauko kaɗan kaɗan sai daga me ka dawwama kana yi. Domin fa ƴan uwa jarabawa shine al'amarin mu fa da ƙarshe ake mai lissafawa. Shi yasa Bahaushe da ya kure sai ya ce Allah ya mana ƙarshe mai kyau ko Allah mana kyakkyawan mai ƙarshe, addu'a ce mai kyau. Za ka zo ka fara aikin, ka fara aikin, ka fara aikin, can a ƙarshe sai ka me, sai ka yi ridda. Haka yake faruwa. Sai da haka wanda ya dawwama akan ɗa'a na Allah, kar ka yadda kuma ka tsaya aikin ka dinga ruɗanka. Wallahi in ka kuskura aikin ka yake ruɗanka to ka kaɗe. Sayyidina Umar ya ce idan ya ji an ce ‘yan wuta sai ya ji da shi ake. Idan aka ce ‘yan aljanna fa sai ya ji da shi ake. To haka za ka rayu. Idan kai a cikin tsoro da kuma me da kuma kwaɗayi. Asalis Hanifa. Hanif shine wanda ya karkace zuwa ga Allah, bai karkace zuwa kowa ba. Annabi Ibrahim mutum ne mai tauhidi, cikakken tauhidi kuwa. Shi sa har Allah ce mu koyi da shi wajen tauhidi. Kana tauhidi yau Ko sai an sa karatun tauhidi a masallaci ka tashi kai tsaki? Kana tauhidi? Wallahi ba ka da tauhidi, ba ka da rahaman Allah. Shi sa duk abin da zai sa ka yi wa Allah shirka ka guje shi. Ka gwammace ka rayu a cikin talauci amma baka taɓa shirka ba, ya fi maka sauƙi da kai shirka guda ɗaya ka rayu a cikin daula. Dan za ka rayu ne za ka mutu me? Za ka mutu a banzan bazara. Kazan da ka yanka kuka ci ya fi ka amfani. Ah, ba ganin mushrikai a lahira ma su ce ma Allah, ya laitani kuntu turaba. Ya je babu tauhidi, da ya ga wutan jahannama ya ga bala'i sai ya ce ma Allah a maida ni ƙasa. Ka ji ba ya gude da ya fi kowa son duniya, da ya fi kowa son jin daɗi ba, amma shi zai ce a maida shi ne ƙasa. Kai ka san bala'i ya kai bala'i. To kai ma ka yadda ka tafi lahira ba tauhidi, dan kai ma za ka faɗa abin da ya faɗa. Ma'anan ayan kenan. Ma'anan ayan kai ma idan ka je wajen Allah babu tauhidi, babu aqida, za ka faɗa wannan kalmar da kafiri zai faɗa, kai ma haka za ka faɗa, babu canji. Haka sunan Allah take a duniya. Shakira li an umi. Annabi Ibrahim sifa na huɗu da Allah ya yabe shi shine mutum ne mai gode wa ni'imomin Allah. Je muka ce ni'imomin Allah tana da rukunai guda nawa? Guda uku. Dole sai ka cika wannan rukuni guda uku kafin a kira ka mai gode wa ni'iman Allah. Na farko, idan Allah ya yi maka ni'ima kowace iri, ba sharɗi ba ne sai ya zama dukiya. Kuɗi yana ga cikin ƙasƙanci, mafi ƙasƙancin ni'ima. Shi yasa da muka ce za mu nema kuɗi sai muka zama ƙasƙantattun mutane. Ku fahimta? Kuɗi da ya shi yana cikin mai mafi ƙasƙancin ni'ima, sai da Allah yana ba arne ba mai musulmi. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya da abin da ke cikin daga baki ɗaya tsinannu ne, in ji manzon Allah. Ya ce sai dai me? Sai dai addini ne kawai. Duk abin da kace zaka tasa tsinanniya a gaba, kai ma me zaka zama? Tsinanniya ka zama. Shi za ga rayuwar namu kamar an tsine mana, ba wani alkhairi a ciki, ba wani abu zo a gari. Saboda dukkan mun fa ina duniya, duniya kawai, shi ba ruwansa inda za a gyara a gyara. To in aka ce Allah maka ni'ima, na farko shi ne ni'imar zaman ka dan adam, ni'imar sanin Allah, ni'imar zaman ka musulmi, da kuma ni'ima na lafiya. Ni'ima na lafiya malam, ka je ka ga asibiti mana. Me yasa mutane ba sa zuwa asibiti ne? In ka je asibiti ka ce a kai ka wajen yan emergency, ka je gani, ko ka kwana ko da daddare wajen ka kwana, za ga an shigo da wani babu kafa, za ga an shigo da wani babu hannu, za ga an shigo da wani babu ido, za ga an shigo da wani tafa ke shan iska. Kai fa tashi kake a gida lafiya lau, ka sha iska lafiya yau, ka ci abinci lafiya lau, amma duk baka irga wannan ni'ima ba, sai tsabagen kafirci ga Allah. Baka irga ta ni'ima ba, kai jira kake kawai sai da Allah ya baka wasu miliyoyi. To wai fa shi lokacin Allah ya masa me arziki. Wannan dabbanci ne, sai mutane sun ajiye wannan tunanin. Darajanka da mutuncinka addininka, ba dukiyanka ba. In ba ka sai mu ce an na daraja, an ne ko ba shi da daraja a wajen Allah. Sai da hakan Allah maka ni'ima, abu uku za ka yi kafin ka zama mai gode wa ni'imansa. Shi na farko, ka ikirari da ni'iman cewa lallai Allah maka ni'ima, sannan ka jingina ni'ima zuwa ga waye? Allah subhanahu wata'ala. Kaka yadda ka jingina ni'ima zuwa da wani, ko da wani maka abin alkhairi sai ka ce na gode wa Allah, sannan kuma me? Na gode maka. Ka fara kawo Allah cikin al'amari, sannan sai ka gode wa wancan bawan Allah. Sannan ma da ce wa sarfuha fi mardatihi, sannan ka gudanar da wannan ni'iman a wajen mai abin da zai yarda da Allah. Na faɗa muku jiya, idan abinci ka ci, abinci wannan ko mu je na ruwa ma, ka sha ruwa ka ƙoshi ko ƙoshin nan sai Allah ya tambaye ka a lahira, me kai da ita? Na sai data ne kawai na sa na shiga Facebook ina ta kallon abin da na ga dama. Za ka yi bayani. Abinci da ka ci ƙoshi, sai an tambaye ka ƙoshin nan me kai da ita. Wallahi tallahi duk wani ni'ima da Allah ya maka, wallahi sai ya tambaye ka a lahira. Kuma ranar ba a ƙarya aiko. Za ku gane irin rayuwar dabbobin da muke ciki. Rayuwa babu lissafi, babu tunanin Allah, babu tunanin lahira, babu tunanin mutuwa. Kawai sai tunanin abin da ba zai amfanar da mu ba. Malik ya cewa wal amalu fiha bima ya ce, kai amfani da wannan ni'ima a aikin da ya halatta. Fala yakunu abdan shakiran illa li hadhihi al ashiya'a thalatha. Ba a kiran kai mai gode wa ni'iman Allah sai ka haɗa wannan sifofi guda uku. Allah ya baka dukiyar da muke so, dan dukiya muka fi so kuɗi ko? To Allah ya baka kuɗi, sai ka samu kai mai baka yi aikin addini da shi ba, kawai ka je kai shagalwanka na duniya, ba a kiranka mai gode wa Allah. Ba ka cikin wanda Allah ya cewa wa in shakartum la azidan, wallahi ba ka ciki, ba ka ciki, ba ka cikin wanda Allah ya kawarin cewa zai karawa. To wanda ne mu fara samun kuɗin fara tunanin wanne rabo ne na musulunci a ciki. Ba sai ka tara da yawa ba, 50,000 ka samu ka cire wa Allah rabansa a ciki, ko nawa ne, ko nawa ne, sauran kuma ka je ka yi aikin da bai zama haramun ba, to kana cikin masu gode wa mai Allah subhanahu wataala, sunan da Allah ya kawari cewa zai mai zai ƙara musu. Amma ka ɗauka kuɗi ka je ka alfasha, ko ka ce alhamdulillah daga Allah ne, ƙarya kake, domin aikin ka ya nuna cewa me baka yarda da wannan ba. To ku duba kenan ba, wannan ana magana kuɗi na halal ne, ana magana me kuɗin halal ne da ka samu ake maka wannan. Domin ka je lahira in kuɗi na halal ne za a tsaya a saurare ka, sai a bincike ka kuma a me ka kashe. Amma in kuɗi na haram ne ko kallon ka ba za a yi ba, ka ɗauko bala'i da masifa. Mutane ba san bala'i sharri na haramun ba fa. Na rantse da Allah, cin haramun yana kai Allah ya daina amsan sallanka da kake yi. Wallahi yana kai Allah ya daina amsan sallanka. Kowa ya karanta wancan hadisi na cikin arba'un hadis ko? Mutumin wa guziya bi haramun ko? Mutumin da ya guzuri da haramun, kowa ya karanta hadisin. Mutane ga muku karatu daban fa, mutane daban ne. Kowa ya karanta hadisin, mutumin nan tafiya yayi amma guzurinsa na haramun, abincinsa na haramun, sai ya ɗauka ya ɗaga hannu yana roƙon waye? Allah. Manzo Allah ce ta za a amsa masa addu'ansa? Kuma ibada ga baki ɗaya mece ce? Addu'a ce. Malamai suka ce to wallahi kana cin haramun sallan ka ba a amsa. Musamman ka ɗauko rigar haramun ka zo masallaci kai sallah, Allah ba za a amsa ba. Sai tsabagen mutuwar zuciya da zama dabbobi da muka yi, wani ka tambaye su me haram, wai shine abin da bai shigo hannunka ba ko? Haka suke faɗa ba. Wai haram shine abin da bai shigo hannunka ba, amma in shigo hannunka ya zama me? Halal. Da ta'addanci da suke wa Allah. Har a yau a cewa in ka bi Allah ba za ka samu abin da kake so ba, wai sai ka bi shaidan za ka samu abin da kake so. In kasuwanci kake kana jin tsoron Allah, kana kwatanta sunna a ciki, sai a kira ka ce kai a haka ba abin da za ka tara. Shi ko ka ce mishi in ka tara ka wuce ita lahira in ka isa, a nan zai bar ta ne. Haka ba mu koma rayuwa ba. To da Allah ya zaya Allah ya kalli mai sa hannu a cikin al'amuran ku gaya mana ta yaya za a yi? Kowa kawai neman haram nake shi ba ruwansa, kawai cikinsa ya ɗauka, kuma a ƙarshe bayi zai jefa kawai bayan gida shi kenan. Abincin da ka ji jiya kana tuna tas ɗinta bakin ka? Akwai wanda ya ci abinci jiya, akwai wanda yake tuna ya ɗanɗanon abincin yake? Haka za ka mutu ka je lahira, wannan rayuwar duniya ba ka tunawa ma ya aka yi. Sai za ka je ka ce ma Allah, malam bistu gaira sa'a, ka ce ma Allah kai fa awa ɗaya kai a duniya. Mu tsaya ma kan mu tunani fa. Mai hankali shine wanda yake jin karatu yake amfani da shi. Dabba mara hankali shine mai jin karatu ya watsa da karatu. Kowane ne shi, wannan dabba ne mara hankali, bai ma san me yake yi. In ka nemi mahaukaci na ga mun ku sashi a mota a kai shi da wano, a je a ajiye shi, sai da bai san me yake yi. Malam yake cewa wal maqsudu annahu madaha khalilahu bi arba'i sifati kullaha tarji'u ila al-ilmi. Duka wannan suna kuma ina ne? Duka zuwa ilimi ne. Domin duk wannan sifofi ba aka yi aikata sai da me? Sai da ilimi. Kana da ilimin addini ko kuma ka tsaya ka sa rawanin jahilci, sai za a addini ku ce ba za a yi ba, sai za a yi sunna ku yi zagi, aikinka kenan. Muka ce ilimi muna gaya mutane ba muna gana ilimin boko ba. Ilimin boko ilimin sana'a ne. In ka mutu ba kai boko ba, mala'ikan ne zai tambaye ka wani me yasa ba kai boko ba. Amma Allah in ka mutu ba kai ilimin addini ba, ka dinga cin duka da wahala kenan. To in kana da hankali ba wanda ya ce ka kai boko, ka fara sanin Ubangiji kafin ka me ka je kai bokon ka. Na ga muku babu dabba mai tausayi, abin tausayi a duniya sai dan bokon da bai addini ba. In kana neman abin tausayi ka same shi ka gama. In ka same shi ka gama kawai. Na ganin bokon nan ita ce komai nashi. Sai ga yana kyaman addini sai da me? Sai da boko. Yake cewa wal amalu bi mawjibi, sannan yana aiki da abin da ya kamata. Ita ilimi Abin da ta karantar da kai sai kai aiki da ita. Ya ce wa ta'alimihi wa nashri, sai ka koyar da ilimi kuma ka yada ilimi. Fa'adal kamal kullu ila ilmi wal amal bi mawjibihi wa da'wati al-khalqi ilayhi. Sai ga baki ɗaya sufan Annabi Ibrahim, wannan fala da ya samu sai ya zama ta hanyar ilimi ne da kuma me, da kuma aiki da kuma yada ilimi. Kaji aikin da ke kan musulmi shine kai ilimi, kai aiki, sai ka yada ilimi, sai kai haƙuri akan yada ilimin. Dan duk lokacin da aka yi karantar jama'a sai sun cutar da kai, sai an zage ka, sai an ci mutuncinka. Wannan ka'ida ne. To sai kai haƙuri sai da kana neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah Qur'ani ya ce wal asr inna insana lafi khusr. Allah ya ce na rantsuwa da zamani, ya ce gabaki ɗaya ɗan adam ɗan wuta ne. Gabaki ɗaya. In ka ce khusr asara, in ka ce asara me? Shine wanda ya wuta. To Allah ya ce gabaki ɗaya ɗan adam ɗan wuta ne. Sai ce innal ladzina amanu. In ka so ka fita a wutan yanzu ga aikin da zaka yi, Allah ya ce sai ka yi imani wa amilus salihati, sai ka yi aiki, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, sai ka umarni da kyakkyawa, kai hali da mummuna, ka karantar da jama'a. To ilimi kashi biyu ne na addini, akwai fardul aini, akwai fardul kifaya. Akwai da zama wajibi ni da kai dole sai mu, kowa sai ta yi, mace, namiji, bawa, kowa sai ya yi. Nan ne idan baka yi ban ka je lahira za ka gaya musu, za ka ga labari, mala'iku za su kirɓe ka daidai duka. Wannan ilimi shine ilimin sanin Allah, ilimin sanin manzon Allah, ilimin sanin addini. Wannan wajibi ne, kowa sai ya san wannan. To ilimin da ya ƙara wannan na zama malami, wannan kuma ba in wasu suka yi sun ɗauke ma wasu. To kai ma in ka san addinin fa wajibi ne in ka ga ɓanna ka me ka kawar da ita, wajibi ne. Za ka kawar da ɓanna ta hanya nawa? Ta hanya uku. Idan za ka iya ka sa hannu, in ba za ka iya ba ka sa baki, in ba za ka iya ka sa me, ka kyamace shi a cikin zuciya. Manzo Allah ya ce kyamata a zuciya shine mafi ƙarancin imani. Mun sha faɗa abin ya cewa wanda zai iya sa hannu sai idan ya zama mai, ya zama gwamnatin musulunci. Kafin gwamnatin musulunci duk wannan iska ba gansu ba. Sannan wanda zai iya sa hannu shine mai gida a cikin gidansa, nan kana da mulki, kana da ƙarfi da aka yi sa hannu. Wanda zai yi amfani da baki shine wanda Allah ya shi daman karatu, zai iya isarwa sai ya isar. Wanda zai da zuciya fa in ya je wajen da aka fi ƙarfinsa ba zai iya magana ba, zai iya sa hannu ba, sai ya ƙi jini da zuciya. Wannan ita ce me? Ita ce kamala na mutumin wanda ba zai zama a cikin asarar ba. To a nan muka ga jiya na ga wasu yara wajen wancan mai shago, yara suna zaune ana ashan, sai ce ku ba za ku je ku yi ashan ba? Sai mai shago yake ce min wallahi a cikin yaran nan akwai wanda yake wata 3 bai sallah ba. Yara ne fa yan shekara nawa? 10, 9. Na ce to kai kana gwada mai amfanin ka? Ya ce ina magana maman za ta same ni ta cin mutunci, baban zai same ni cin mutunci. Ya ce ban baka labari ba. Ya ce yaran na akwai wanda yaro a cikin yaran na akwai wanda in ya sa riga sai ta wata 1 bai cire ba. Ya ce akwai yara ƙanana kake ganin su suke neman abincin da za su ci ma kansu. Ka ji bala'in da za mu shiga. Ka je ka haifo yara ka zo ka ajiye, babu tarbiyya, ka ɗauko ka bala'i da masifa ne wallahi. Ni'ima ayyuwa shine mai tarbiyyar 'ya'ya. Wallahi in ka san ba za ka yi ba 'ya'ya tarbiyya ba, kan ma ka yi auren tun farko shi maka alkhairi. Dan na rantse da Allah, manzon Allah ya ce yake kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Ba wanda ya sai wuce aljanna sai ka ba da accountability na tarbiyyar 'ya'yanka da matanka. Ba wata addu'a da za maka nan Najeriya ta isa maka can fuka wuce. Mutane suna raina kansu ba san waye Allah ba ne. Ka'ida Allah ya sa ba wanda za a share ta. Ba wanda ya isa wuce kana da wani nauyi akan ka, wallahi sai ka sauke a lahira. Yanzu wannan yara tun yaro ya gami neman kanshi abincin ci, yaro wata 3 bai sallah ba, su waye za su zo zama a unguwan kwanan nan? Tsofin nan duk mutuwa za su yi. Sai waye? Yaran za su taso, ya kuke so rayuwa ya kyau to? Ya za a yi rayuwa mai kyau? Wani ta magana sai baban ya zo ya zage ka, wai maman ta ci maka mutunci. To mu ba za mu bari wallahi, za mu ɗau mataki. Kuma la duk wata kuskure mun tarbiyyantar da yaro ko mun ma yaron ta wa'azi ko magana ta ce ta mun rashin kunya, za mu ci mata mutunci mu ma. Yaron ba naki ba ne ke kaɗai. In naki ne ki kaɗai ki kulle shi a gida, kai ma ka kulle yaron ka a gida daina fitowa, kai ɓata sauran yaran anguwa.
Sai da haka za mu ɗau mataki. Wala wani ya zo ce zai mana maganan banza, Allah za mu ci mishi mutunci. Sai duk inda za a je a je. Dan ba za mu yi wani dabbancin ba wallahi. Ku zo ku haifo yara su tara wuce anguwa, ba tarbiyya, ba komai, ba abin da su amfani, ba abin da su amfani. Wannan rayuwa ne. Sai ka hango ba zaura cikin kai na rawa, an tafi ka ce sunna za ka yi. Haka yake sunna? A cikin tabi'ai na rantsa da Allah akwai mutum mai yara guda 300. Sojan musulunci yaran shi guda 300. Amma na rantsa da Allah guda ɗaya a kashe sai ji kamar zai kashe kanshi. Dukkan su suka zama mutanen kirki. Wa ya ga muka ba a son haihuwa? Ai daga ya cewa haihuwa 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 ba ana kora haihuwan ba ne. Ana so ka haifi wannan mutanen kirki ne ba 'yan iska a anguwa ba. Yaro wata 3 babu sallah, to ya kake so wannan a masa karatu a ce ya sallah? Aka ce ai baban ba ruwansa, idan baba ya zo shi ba ruwansa da yaro sai da yamma, sai da yamma ba sa haɗuwa. Yanzu an ce akwai ƙananan da ku kwana a gidan iyayensu ma ba sa yi. Yaro ka ce fa ciyar da kansa, ina zai fara zuwa bola ko? Yana gwangwan. Dan Allah waye masu sayan kayan gwangwan? Mutanen kirki ne? Yawancin su ƴan wiwi ne. To yaron ka ya je sai ya ga ya mola wiwi, shi kuma zuciya tana son mai kyau da mata. Ya dan ƙara maka yaron ka wani abu yana sayan kaya da dan gwabi gwabi. Wallahi nan zai fara shan wiwi. Ka zo ka ban mana wahala a cikin anguwa, ka mutu ka bar mu da annoba. Annoba za ka bar mu da shi wani gama gaskiya.
Yanzu na ina cewa malam.
Eh.
Za ka ga yaro daga ya kama kaza mutane ba ta yin su.
Kaji?
Kuma rigar maka zai da ta kwana nawa a cikin kwano aka yi da yaron wani. Ya je kama kaza kai kara wani rigar sa.
Za mu ɗau mataki mu ba za mu bari ba. Kan mu zo mu tsufa yara su hana mu hutu ko?
Malam,
Yawwa, ɗau mataki za mu yi.
Yaran malam ba su ke hana mutum da sallah, hayaniyar su ba sallah suke ba.
Gwara su zo su yi hayaniya. Ai ba a koyar yaro a masallaci. Ai yara an suka zo masallaci ko me za su yi ku ba su. In ka kaɗa shi na zai je. Kuma gobe zai je sallah a masallacin. Ko ka yi kwaso su ne. Kai dai sai mun kashe kan da ko fitowa da ƙyar za ka dinga yi. Mu za mu ga mataki, na ga mata da safe ai. Za mu ɗau mataki, wata ta zuciya ta mana rashin kunya, ta gani da ake rashin kunya. Ko wani ya ce shi tsoho ne ya zo mana magana, zai gani da ake magana. Ba za mu bari ka zo ka ɓata mutane anguwa, ka ɓata mutane gari ba. In an magana su ku ce sunna ne, ai an ce ai haiba ai yawa, ai haiba ai haiba ai yawa da yin iska. Haka ake yi, haka manzon Allah ya faɗa. Dole mutane san me suke. Wani zai ce ai ba ruwanka yaranka ne, a'a ma hukaci. Halayen suka ɓaci yaranka ma sun ɓaci. In ma ka sani ka sani. Duk wanda yake tunanin cewa wannan yaron da yake gani a titi, na ba na faɗa ba. Mutum ya zo masallaci fa, amma ga yara suna ƙwallo ba zai tattaro su zo tare ba. Wai ba yaron sa ba ne ya su masa rashin kunya. Ai ba gama rashin kunya ba tukun. Sai nan gaba.
Ai ba su zuwa malam.
Ka tattaro yaro, ka tattaro yaro, ba kwa tattaro su ne. Nan zan fito sai dan gaya suna ƙwallo, ni zan musu magana, an musu magana sai su gudu. Amma ba ruwan shi, shi zai zo masallaci kawai, ko nasa ma bai ɗaukowa. Ya kama gaban shi, wannan dabbanci ne. Dole sai an gyara. Mu masu karatu ne da gyara, ba zo a ja muku wa'azi a kabbara a tashi ba ne. A shi sa ba wanda zai so mu a Najeriya, amma duniya ba wanda zai karoce mu. Dan dole ne a karatu kuma dole ne a gyara kawai. Ba maganan wani kabbara ba ne Allahu akbar sadaka Allahu azim. An wuce wannan zamanin. Za ka ba mu bari a ɓata mana anguwa, a ɓata mana gari ba. Ka je ka haifi mana yin iska ka mutu ka bar mu da wahala. Yanzu ba akwai yara a nan anguwan ba, wasu aka ce idan suka yi daban, suka yi nima daban, suka yi dabancin, wallahi yan sanda sai dai su ɗauko baban sai aje. Sai an kawo yancan kafin baban ya wuce. Aka ce sun fara ganin mutuncin baban ma, ba sa kulle sai dai su ce to zauna a nan, in sun zo sai ka tafi gida. Ina bala'i ya kai wannan bala'i. Ba wanda yana ka haihuwa, ba wanda yana ka aurenka, amma ga bala'in da kake so ka jawo kanka. Dan yaron nan duk ɓannan da yi bayan mutuwanka tana nan a rubuce a ina, a mizaninka, na rantse da Allah. Duk wanda ya mutu bai bayar tarbiyya ba, yaron nan duk wiwin da ya busa kamar kai ka busa. Ban ga ma gaskiya. Haka kuma da zaka bashi tarbiyya duk abin alkhairi da yi kamar kai kai. To me za mutane suke yawan kansu a sa ɗauka mai kyan sai abu ma Allah mara kyan. Yanzu muka ce duk wanda yaron shi haddace Qur'ani ga zaga abin da aka ji ana murmushi. To haka in ka bar shi ya zama mutum banza, duk bala'in da ya jawo kai ya jawo. Haka mu za mu ɗau matakin da ya dace, za mu ɗau mataki. Amma zalunci ne, kuma yaron sai ya tsaye da kai a gaban Allah. Ka haifo shi ba tarbiyya, ba addini, ba boko, ba sana'a, ba komai. Wannan zalunci har ya kai ina? Har ya kai ina?
Saboda haka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Mun nana ta karatun ne saboda jiya ba a samu na'ura, samu matsala murya mai fito ba. Gobe insha Allah za mu ci gaba. Wannan shine kasa na ɗaya. Goben Allah da za mu ci wannan muka tsaya. A nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin mu faɗi Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai mai tambaya?